Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labari da ɗumi-ɗumin shi, ‘yan uwana masoya na faɗin duniya. Wato aka ce gaskiya guda ce, kuma ƙarya hure take ba ta ɗiya. Wannan jerin ƙasashe biyar da ƙasashen Turawa, Tarayyar Turai ta bayyanar da su suna cikin liste noire, kuma suna cikin blanchiment d'argent, faɗuwar tattalin arziki. Kuma ƙasashen aka ce su ne suke finansan ta'addanci a cikin ƙasashen Afirka. Wannan ƙasashe, kamar yadda kuke gani an rubuta bisa ga wannan list, aka ce La Côte d'Ivoire, Angola, Angola le premier, Algérie le premier, Algérie, Angola, La Côte d'Ivoire, le Kenya et la Namibie. Su ne ƙasashen da suke cikin liste noire, wanda kuma ƙasashe ne wanda suke finansan 'yan ta'adda. Wallahi Allah bai kwana, shi yasa muke cewa ko da yaushe ɗan Nijar ka ci gaba da addu'a. Wannan ƙasashe da kuka gani ƙasashe ne waɗanda shugabanninsu suke yi ma Turawa aiki, kuma shugabanninsu suke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda. To aka ce suna cikin wani risk na faɗuwar tattalin arziki a cikin ƙasashensu, kuma su ne ke finansan 'yan ta'adda, ake finansan 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasashe. Wallahi mu gode ma Allah, 'yan uwa 'yan Nijar, da samun wannan shugabanni masu albarka. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, da shi da gwamnati shi, Allah subhanahu wata'ala Allah ya ƙara ɗaukaka ku. 'Yan Nijar, mu ci gaba da yamma ƙasanmu addu'a, mu ci gaba da jan hankali da waye mu 'yan uwanmu da kanu wanda ba su gane ba su gane gaskiya. Kun ga wannan shugabanni sun zaka ne domin ƙasar Nijar, sun zaka domin su ba ƙasar Nijar gudunmawa, domin su tsamo ƙasar Nijar daga halin da 'yan siyasa da wasu Yahudawa da Turawa suka kaɗa ƙasarmu ciki. Wallahi mu gode ma Allah, kuma muna tare da wannan ƙasashe, les pays de AES, Mali, Burkina, Niger. Allah subhanahu wata'ala Allah ya tsare mana shugabanninmu. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya haɗa kawunan mu 'yan wannan ƙasashe, surtout mu 'yan Niger, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗaukaka darajar Niger da 'yan Niger baki ɗaya. Wannan labari yana da muhimmanci, ya kamata ku yi partager wannan bidiyo kuma ku yi liking saboda wannan bidiyo ya zo nesa. Shi ya sa malumanmu kullun a Nijar suke ta'addu'o'i da cewa ko wani ɗan wata ƙasa ko wani ɗan Nijar wanda yake kiran shirin ga wannan ƙasashen namu, to insha Allahu Allah zai tona mai asiri kuma Allah zai bayyanar da shi. Mu ƙasashenmu Nijar, Mali, Burkina kullum bunƙasa suke yi, suna samu suna yi gaba. Wannan bai ishe mu ba mu gode ma Allah? Yau in ba mu gode ma Allah ba da ya kawo mana wannan shugabanni, wane ne za mu gode ma? ‘Yan uwana ‘yan Nijar, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku dai ba gani, bari in ba ku wani labari wanda za ku yi tunani da zuciyarku. Duk wanda ka gani a cikin gaskiya, to za a gani ko da yawa cikin shauƙi yake, cikin jin daɗi yake. Duk wanda ka gani a biye da ƙarya, yau ku dibi kamannin su mai dalili, ku dibi kamannin waɗanda suke kiran sherin ga ƙasarmu, ku dibe mu ku gane su, shin ta mu yi kama? Mu ko da yawa cikin fara'a muke, cikin murmushi, cikin jin daɗi, saboda Allah na tare da mu. Allah yana tare da mai faɗin gaskiya, mai faɗin ƙarya kuma ko da yaushe yana cikin takura, yana cikin tauyewa. Za ga huskar shi ta mace, za ga huskar shi ta zama wata iri, wadda wannan Allah ne yake gwada mai tun daga duniya. To ku diba mu kullum cikin shauƙi muke, saboda mu muna ta da gaskiya. Ƴan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Venez-vous, venez-vous mes amis. Ku zo, ku zo ku gani, ku zo ku ga abin mamaki. Ina kuke ku 'yan kishin ƙasa 'yan Nijar, wanda in aka yi magana sai ku zaburo ku ce Burkina ta yi kaza, Burkina capitaine ya siyo kaza, capitaine ya siyo kaza. Ku zo ku gana ma idanuwanku.
Ka gani kai da kake ihu cewa Tchiani ya ƙi yin kaza, ya ƙi siyo kaza, an siyo Burkina, an siyo kayan yaƙi, an gina usine kaza, an yi kaza. To taho, taho, tambayi kanka da kanka. Zan ɗora maka wani abu nan wanda zai baka mamaki. Makaho wanda baya gani da ido, un aveugle qui ne voit même pas, s'il veut aller quelque part, on le conduit avant de partir. Bai ma gani da idonsa, amma ya zuba wa gwamnatin shi jika 25 ya basuwa a sa cikin asusun gwamnati domin a gina ƙasarsa. E toi, kai kuma mai gani da idonka, kana ina? Kai da kake critiquer gwamnatin ka ba ta yi, mi ka basuwa, mi kai? Les Burkinabés sont forts, ils sont différents parce que 100% ils sont avec son gouvernement. 100% wallahi Burkinabé suna tare da gwamnatinsu. C'est à cause de ça, toujours c'est que c'est tout mieux, toujours, toujours ils se réussir. Duk abin da capitaine ya sa gaba za su yi nasara. To ku 'yan kasuwanku 'yan baƙin ciki, masu kuɗinmu 'yan baƙin ciki, 'yan wanda suka yi boko suna tamakan wai su ne da diploma wai, kuma 'yan baƙin ciki. Ba za su ma kare gwamnatin ba, su ma fito ma bisa ga hanyar da ake ƙoƙarin sassaƙan gwamnatin mu, ake sassaƙan mu, ake cutar da ƙasar mu ta hanyar kalamai na banza da wahi, su ma fito su buɗe bakin su ce wani abu, ba za su ce ba saboda munafunci. Muna nan da su ɗibge, wallahi suna da bakunan da za su yi magana, wallahi ba sai mu da ba mu jin komai ba. Faransai mu daga same day ita ce muke nan muna amfani da ita domin wai mu ce wani abu in muka ga ana ƙoƙarin cutar da ƙasar mu. Amma suna nan, Allah ya ba su dama, amma kullum intérêt karan kansu ne a gaban su. Parce que son pays n'est pas devant eux. Ƙasar su ba ta gaban su, ba ƙasar su bace a gaban su. An koyar da su, an gina su cewa Niger ba komai bace. Abin da nake so ku gane kenan. Da dama daga cikin al'ummar mu sun ginu akan cewa Niger ba wani abu bace. Abin da zaka kare intérêt ka, kakkatu na ƙasar ka, domin ƙasar ka ba komai bace. Duk yadda za ka yi, nemi ka yi fafutuka domin ka gina kanka, ƙasar ka ba wani abu bace. Haka suke kallon ƙasar, kuma haka aka gina ɗan bokon mu akan wannan. Wannan aƙida ita ce a cikin zuciyarsu. Dan shi duk wanda ya zaburo ya ce Niger, sai su ce Niger ɗin mi? Su kawai a yi démocratie, in dai za a cutu kowane irin hali ƙasar mu za ta zama, mu zamo a cikin littahi na mabarata. Kullum ɗan demokradiyya ya je ya ce mu muna cikin talauci, muna cikin halin kakanika, a taimake mu. Amma shi ɗan bokon wanda yake munafikin Allah yana gani da idansa, ya karanta ya gani. Dans le sous-sol du Niger, il y a tout. Komi akwai. Amma kuma ina, shi kawai ai in dai za a tafi haka shi zai samu, shi talaka ya mutu ba ruwan shi, ba ƙasar ce a gabansa ba. Kar a gina kowa, shi in dai zai gini mai kyau ya shiga ya zauna ya ta makela, in talaka biyo ya tsikin shi ya ce mai kazami, bai san intérêt, bai san wanda zai yi shi, shi tana da abun duniya, shi wa kanshi abun shi ya ɗauka cewa shi arziki wayonka ne yake tara shi. To jama'a, mu gode wa Allah, mu zama mutanen kirki, mu so ƙasar mu, mu kishin ƙasar mu, mu taru ga shugabannin mu, mu ba da gudunmawa, wallahi sai ƙasar mu ta ginu. Wannan shine ginin ƙasa. Sai kun sa hannunku kun tabbatar da cewa da gaske kuke yi. Amma kai da dala 2 da ake ɗauka a cikin crédit kin da kake sawa ya zama tashin hankali, kake ganin an zalunce ka, an cuce ta, kai ne kake da bakin magana wai ƙasa ta ƙi ginuwa ne a haka. Ko a Saudiya ma, wallahi ko a Saudiya ana hidda wannan abu. Ka je ka bincika ka jiya, ka je ka bincika ka jiya. Duk ƙasashen nan da kake gani sun ci gaba a duniya, wallahi suna baiwa ƙasar su gudunmawa, ƴan ƙasan suna bawa ƙasashen su gudunmawa. Don ku in kuna gyarawa ku gyara, domin babu inda Nijar ta lalace sai wannan boko nan na ta lalace. Yanzu sabuwar fondation ce za a tankaɗe a rairaye domin a samu ƙasar ta gini. Domin waccan formation, tsohuwar formation kin da ake da ita, wadda aka koyar da 'ya'ya ɗabi'a ta son kai, wanda yau in ka tare ɗan ƙasar China ka tambaye shi meye gabansa, zai ce ƙasarsa. Kafin ya ce kansa sai ya ce ƙasarsa. To kufa shekara nawa ne nan duniya za ku dawo bisa ga irin wannan hanya? A sai dai 'ya'yanku ya an gina su bisa wannan hanya. Don haka jama'a, wannan maganganu da kuke yi kullum magana ta ƙare akan IB yayi kaza, IB yayi kaza. IB al'ummar shi suna tare da shi, duk abin da ya buƙata ga 'yan ƙasar shi sai sun mai. To ku kuma fa?
Wato wai haƙuri suke ba al'umma, monsieur le ministre. Ina tabbatar ma, monsieur le ministre de la communication, haƙuri suke ba talakawa cewa a yi haƙuri, sun samu matsalar réseau, amma ba sa rembourser talakawa. Ba sa rembourser talakawa, me yasa? Talakawa su ɗauki kuɗin su su sa, amma in réseau ya lalace su ini guda babu connexion, sai dai kuma talakawa su sake saye. Shi kamfani ya ci banza, ya ci bulus. Monsieur le ministre, wagga magana muna son ku zamna da kamfanin nan, muna neman wannan alfarma. A zamna da su a kawo ƙarshen, saboda sata ce kuma zalunci ce. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, famille. Famille, wanga saƙo ne ba na kowa ba ne ba. Saƙo ne wanda nake so ya isa ga minista na sadarwa, da cewa ministre de la communication na ƙasarmu na Niger.
Wanda aka naɗa kwanan nan, wanda aka hauda kwanan ga. Excellence Monsieur le Ministre, kahin ka zo, akwai ƙungiyarmu mai fafatakal kokowa don kawo ma al'ummar Nijar sauƙi game da maganar sadarwa. Inda kahin ka mun zamana da wancan tsohon minista wanda aka canza zama ɗaya, biyu har zuwa uku tare da shi. Inda muka tattauna akan wannan magana, inda muka so ya ja hankalin wa'annan kamfaninnika. Bayan mun tattauna da shi, ya kira su sun zamana. To kuma bayan zaman nan kawai sai muke jin shuru wadda ka san an sabka dussa. Ba wani retour, ba komai, ba wani feedback. Voilà. Don kuma ga cewa kuma ba a jima ba sai gashi mai girma shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya naɗa ka, ya baka wannan mukamin. Inda muka yi hoɓasa muka ce to alhamdulillah, masha Allah. C'est que sûr za mu samu biyan buƙata a wanga gaman, tunda mun san ba banza ba aka kawo ka. C'est que sûr akwai wata rawa da ka taka ko kake takawa da ake ganin cewa zaka iyawa, zaka iya wannan aikin. To, Monsieur le Ministre, yau dai kusan wata 2 zuwa 3 da aka naɗa ka. Mu Hausawa kan cewa ba girin girin ba ta shi mai. Abin da muke so, mun san cewa an kawo ka saboda ka iya aikin, ka ƙware. Excellence Monsieur le Ministre, ana tabbatar ma cewa talakawan Niger suna kuka, suna wahala game da magana ta sadarwa, inda ake ci musu tuwo a ƙwarya. Inda babban matsala ita ce kamfaninnika ba su rembourser mutane en cas de perturbation. Kamfaninnika ba su rembourser mutane en cas de perturbation. Wato haƙuri haƙuri suke ba al'umma, ce ma al'umma suke su yi haƙuri, suna cikin gyara. Kuma bayan wannan gyaran kawai shikenan, wanda ka san wato maye ya ci shirwa ko kuma yake cewa an ci musai. To shin haka ya kamata a yi? Talakawa su zuba kuɗaɗensu kuma kamfani ya ba su haƙuri idan aka rasa service réseau? Mu a iya fahimtar mu a namu gani, idan aka rasa réseau ba haƙuri ya kamata ba a ba talakawa, monsieur le ministre. Rembourser wannan awowin da aka rasa ya kamata, wannan akan shi muke tafiya. Excellence Monsieur le Ministre, muna ma barka da zuwa, amma muna tabbatar ma cewa akwai aiki, kuma muna tsammanin cewa insha Allahu ta'ala za ka yi hoɓɓasa, ba ka yi ƙasa a gwiwa ba game da waɗannan kamfaninnika. Da haka muna kyautata ma zaton cewa insha Allahu ta'ala kafin mu zauna da kai, muna son mu ga wato ka ja kunnuwan kamfaninnikan nan. Ka ja kunnuwan kamfaninnikan nan game da talakawa, tunda fi sabilillahi arnaque ce ake ta yi ta hita hankali. C'est vraiment l'arnaque du siècle. Monsieur le ministre, muna fatan za ka ɗauki kukan talakawa don magance musu wanga abin. Muna ma fata alkhairi kuma Allah ya samu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.